Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa wata da ta tsira daga hannun mai lalata da ƙananan yaran nan marigayi Jeffrey Epstein ta buƙaci Sarki Charles ya gana da waɗanda abin ya shafa yayin wata ziyarar aiki da zai kai Amurka. Mutumin nan da ake tuhuma da yunƙurin kashe shugaban Amurkar Donald Trump a wajen wata liyafar cin abincin dare ta masu aiko da rahotanni daga fadar White House ya gurfana a gaban kotu. A Najeriya, rundunar tsaro ta Askarawan Zamfara ta ce ta kama wani ɗauke da ɗaruruwan alburusai da take zargi zai kai wa shugabannin 'yan bindiga Bello Turji da kuma Ɓaleru.
Duk jihohin da ya ratso ya tsallake su lafiya lau, kama daga irin su Kaduna, Katsina, har ya shigo dai Zamfara, sai nan lalan Allah ya kaddare muka kama shi. Albarusai ne waɗanda aka sanya su a cikin galan na manja. Kai ka ce yayi ba komai ba ne.
To muna kuma tafa da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. Mutumin nan da ake tuhuma da yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump a wajen wata liyafar cin abincin dare ta masu aiko da rahotanni daga fadar White House ya gurfana a gaban kotu. Ana zargin Cole Thomas mai shekara 31 a duniya da kutsawa cikin taron a ranar Asabar ɗauke da bindigogi da wuƙaƙe. Taron wanda aka gudanar a otal ɗin Washington Hilton ya samu halartar shugaban ƙasar da manyan jami'an gwamnatinsa.
Court documents say he booked a room at the Washington Hilton Hotel.
Wakilin BBC ya ce bayanan kotu sun nuna cewa mutumin ya kama ɗaki ne a otal ɗin bayan ya taso daga birnin Los Angeles a jirgin ƙasa a makon da ya gabata. Ana sa ran wanda ake zargin zai sake gurfana a gaban kotu ranar Alhamis domin sauraron batun tsare shi. Yana iya fuskantar ɗaurin rai da rai idan aka same shi da aikata laifin. Mai ɗakin shugaban Amurka Melania Trump ta caccaki wani mai gabatar da shirin barkwanci na talabijin Jimmy Kimmel bayan ya bayyana ta da wadda ta yi kwalliya kai ka ce mai zaman takaba. Ya yi wannan furici ne yayin shirinsa na dare bayan wani hari da wani ɗan bindiga ya kai yayin taron masu aiko da rahotanni na fadar White House da aka gudanar a birnin Washington DC. Uwar gidan shugaba Trump ɗin ta ce kalaman nasa na ƙiyayya ne kuma mummunan fata ne na ganin an kashe mijinta don alabashi ta yi zaman takaban. Ta buƙaci gidan talabijin na ABC da ke watsa shirin nasa ya kore shi daga aiki. A watan Satumban bara ma an dakatar da Jimmy Kimmel na ɗan wani lokaci sakamakon matsin lamba daga fadar White House bayan kalamansa game da kisan gillar da aka yi wa Charlie Kirk, wani mai goyon bayan MAGA, wato ƙungiyar 'yan gane kashenin Mr. Trump ɗin. Wata da ta tsira daga hannun mai lalata da ƙananan yaran nan marigayi Jeffrey Epstein ta buƙaci Sarki Charles ya gana da waɗanda abin ya shafa yayin wata ziyarar aiki da zai kai Amurka. A wata hira da BBC, Rina O ta roƙi sarkin da ya saurari bayanan waɗanda abin ya shafa tare da amincewa da su a matsayin waɗanda suka tsira.
We're not asking for an investigation at this time.
Ta ce ba wai muna so ne a ƙaddamar da bincike a yanzu ba, muna so ne ya gana da mu, ya saurari labaranmu, alabashi wannan ya ƙarfafa gwiwar gudanar da binciken. A bara dai an tuɓewa ɗan uwan sarkin Yarima Andrew muƙaminsa na Yarima bayan bayyanar alaƙar da ake zargin yana da ita da Epstein. Shi dai ya musanta aikata duk wani laifi kwata-kwata. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto a Indonesia na can na ta ƙoƙarin ceto waɗanda ke da sauran numfashi bayan wani mummunan hatsarin jiragen ƙasa a kusa da babban birnin ƙasar Jakarta. Adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 14 yayin da akalla mutane 80 suka jikkata lokacin da jiragen suka yi taho gama a kusa da tashar Bekasi Timur. Hatsarin ya auku ne lokacin da wani jirgin ƙasa da ya yi tafiya mai nisa ya sauka daga layinsa kana ya karo da wani jirgin ƙasan fasinja da ke tsaye, bayan wata motar tasi ta toshe masa hanya. Tsarin sufurin jiragen ƙasa da na motocin bas dai cike yake da cikas a Indonesia, abin da ke yawan haifar da haɗura. Wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 29 a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya. Mazauna yankin sun bayyana cewa maharan sun shiga wani filin wasan ƙwallon ƙafa ne inda jama'a ke taruwa kana suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Ofishin gwamnan jihar ya ce maharan sun shafe sa'o'i da dama suna harbin jama'a da ƙona gidaje da babura da wuraren ibada.
A shekarun baya-bayan nan dai yankin ya sha fama da hare-hare daga ƙungiyoyin 'yan daba na cikin gida da kuma masu alaƙa da ISIS. Wata sanarwa da ƙungiyar ta ISIS ta wallafa a shafinta ta ɗauki alhakin kai harin. Rahotanni na cewa an tura jami'an soji da na 'yan sanda zuwa yankin domin daƙile yiwuwar sake kai wani harin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, masu aikin ceto a Indonesia na can na ta ƙoƙarin ceto waɗanda ke da sauran numfashi bayan wani mummunan hatsarin jiragen ƙasa a kusa da babban birnin ƙasar Jakarta. Adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 14, yayin da akalla mutane 80 suka jikkata lokacin da jiragen suka yi taho mu gama a kusa da tashar Bekasi Timur. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Al'amarin ya faru ne a lokacin da wani jirgin ƙasa da ke tafiya ya yi karo da wani jirgin ƙasa da ya tsaya bayan da wata motar taxi ta toshe layin dogon da zai wuce. A yanzu ma'aikatan ceto na ƙoƙarin ceto masu sauran numfashi waɗanda suka makale a cikin jirgin. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun nuna hotunan fasinjojin da suka ji raunuka waɗanda aka kwashe su a cikin motocin ɗaukar marasa lafiya a tashar jirgin ƙasa ta Bekasi Timur. Shugaban hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta jiha ya ce ana yi wa mutane 84 da suka ji raunuka magani a asibitoci da ke yankin. Ya ce adadin waɗanda suka makale a cikin jirgin ƙasan ya kai shidda ko bakwai. Hukumomi sun ce za a ɗauki nauyin kuɗin maganin waɗanda suka ji raunuka da kuma jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu. Sai dai yawan haɗuran da ake samu a fannin sufurin ƙasar Indonesiya ya ƙaru matuƙa saboda rashin ingancin kayayyakin aiki da kuma kulawa.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya kuwa, rundunar tsaro ta Askarawan Zamfara ta ce ta kama wani mutumi ɗauke da ɗaruruwan alburusai da take zargi zai kai wa shugabannin 'yan bindiga Bello Turji da kuma Baleru. Rundunar ta ce mutumin ya fito da makaman ne tun daga jihar Nasarawa, kuma sai bayan da ya shiga garin Gusau aka yi nasarar kama shi, inda aka tarar ya ɗura alburusan cikin jarakunan manja. Ko a makon jiya rundunar ta kama wani ɗauke da makamai da kuma miliyoyin kuɗi zai kai wa 'yan bindiga. Abubakar A. Gumi shine mai magana da yawon rundunar tsaro ta Askarawan Zamfaran, ya kuma yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Ko yaushe mun riga mun baza homar bin ƙididdiga da binciken al'amuran da suka shafi sha'anin tsaro a yankunan jihar Zamfara. Wannan ba a yi ƙasa a gwiwa ba, ana kan wannan ne Allah ya ƙaddari aka sake wannan kamu wanda ya kai ga nasarar kama yaro ɗan shekara 30 daga yankin Mashema yake ta ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. Kan hanyarsa daga jihar Nasarawa, duk jihohin da ya ratso ya tsallake su lafiya lau, kama daga irin su Kaduna, Katsina, har ya shigo dai Zamfara. Sai nan lalan Allah ya kaddare muka kama shi. Ɗauke da abun nan wa'annan miyagun albarusai 324. Daga cikinsu akwai rounds of 7.62 millimeters na ammunition wayanda sun haɗa adadin 270 kenan.
Kamar albarusai ne koko hadda makamai na bindiga da sauransu?
Albarusai ne kacukan muka kama ga yaron su kaɗai. Wayanda aka sanya su a cikin galan na manja. Kai ka gani ma kai ka ce yayi ba komai ba ne. Amma a cikin galan ɗin manja aka sanya wayannan albarushan suka yi ƙasa, mai ya taso. Amma saboda yanayi na iya ƙididdiga da iya bincike na askarawan jihar Zamfara na CPG, Allah ya ƙaddari suka fahimci wannan da abin da ke faruwa kuma.
Da yake kun kama shi kuma kun ce ya fito daga Nasara, to me ya shaida maku ina zai tafi da makaman, sannan wa zai kai wa su abubuwan da aka kama shi da su?
Zai kai wa'annan albarusai ne wurin su Bello Turji da Kacalla Baleri da ita kanta mahaifiyar shi Abubakar ɗan Fulani, wanda ya ba shi asalin saƙon daga can Nasarawar Totu zuwa nan cikin jihar Zamfara.
To kamar yanzu yana ina shi wanda kuka kama?
Kamar yadda muka al'adanta a hukumar askarawa, muna kama laifuka, mu yi bincike, mu tattara bayanan bincike, mu kuma hannunta su ga Mafi kusa. A wannan mun hannanta ga hukumar sojoji, sun karɓa, suna can suna ci gaba da nasu bincike.
To kamar misali ku binciken ku ya tsaya na a kansa saboda ka ce wani ne ya bashi makaman, shi wanda ya bashin me zai
Dama shi ne alfanun haɗaka da kuma aiki tare a harkar sha'anin tsaro da zamantakewa. Idan wannan abin da muka yi akan yaron muka kuma gabatar ma ita hukumar rundunar sojoji na ta nata ɓangare kafin ita kanta ta hannun ma hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS. Idan muka yi inda muka tsaya sunan za su ɗora ta hanyar bin waɗannan links, wato kafafe na waɗannan mutanen da muka baka bayani a kai.
Abubakar Egumi kenan mai magana da yawun rundunar tsaro ta askarawan jihar Zamfara a Najeriya. To daga batun tsaro yanzu bari mu je ga na siyasa. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi martani ga kalaman da aka jiyo gwamnan jihar mai ci Abba Kabir Yusuf ya yi kwanakin baya na cewa shine jagoran APC a jihar kuma baya karɓar umarnin kowa, ciki har da na shi kansa Gandujan. Bisa tanadin APC dai duk wani gwamna shine jagoran jam'iyyar a jiharsa. Abinda a cewar Gandujan shi ma ya faɗa tun ma lokacin da ya ɗaga hannun gwamna Abban lokacin da ya koma APC. A hirarsa da Aisha Sharif Baffa, tsohon gwamnan na Kano Ganduje ya kuma taɓo batun ficewar tsohon mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna daga APC zuwa ADC Kwankwasiyya. To amma ya fara ne da yin bayani kan naɗa Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar.
Allah ne ya bashi kuma gwamna ne ya bashi, mu 'yan kallo ne, mu 'yan ba da shawara ne. To amma dai abin da zan gaya miki shine, wato bashi wannan mukami na mataimakin gwamnan jihar Kano, an ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma dama wato kaya ne ya tsinke gindin kaba, kuma zani ce ta tadda muje mu.
Ma'ana ya dace da mukamin da aka bashi kenan.
Ya dace, domin kin ga na farko babbar jihar Kano tana buƙatar ƙwarewa, tana buƙatar ilimin gudanar da mulki.
Haka na nufin ya fi kowa ƙwarewa kenan.
Ƙwarai da gaske, domin duk sauran masu kwaɗayin a ba su wannan mukamin ya fi su dacewa.
A kwanakin baya an ji gwamna Abba yana cewa shi ne jagoran jam'iyyar APC a Kano. Sannan kuma baya karɓar umarni daga kowa har da kai. Shin haka ne wannan magana?
To, a tsarin ba a tsarin mulki ne na jam'iyya ba, amma ga ɗa'ar jam'iyyar APC duk inda gwamna yake shi ne shugaba. Kuma a lokacin da ya shigo mu, ni na ɗaga hannunsa na ce wato takara ta gaba duk sauran 'yan takara mun ba su haƙuri, shi kaɗai zai yi takara na shiga karo na biyu na yin gwamna ɗinsa. To saboda haka ni kaina ne wannan furuci. Maganar da ya yi, to kin ga magana ce wacce ya yi dama kuma ya maimaita abin da aka faɗa.
Habbatun karɓar umarni da ya ce baya karɓa daga kowa.
Ai ni ba na bashi umarni, sai dai ba shawara.
To yanzu menene matsayinka a jam'iyyar APC a Kano?
Matsayina a jam'iyyar APC, na farko ni ɗan jam'iyya ne. Na biyu kusan na girmi kowa a harkar jam'iyyar APC ko harkar siyasa a cikin masu damawa siyasa a yanzu a jihar Kano. A matsayina na tsohon gwamnan jihar Kano, a cikin dattijai na jam'iyyar APC ni ne a shugabansu. Wannan shi ne matsayina, kuma ba zaɓe zan shiga ba. Mukamina kenan.
Ɗan takarar da ka tsayar a zaɓen da ya gabata, Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Sai gashi katsam ya canja jam'iyya koma jam'iyyar ADC. Shin ya aka yi haka?
To ni a fahimta ta na siyasa bai mun laifi ba, bai mun butulci ba, domin dimokuraɗiyyar zamani ra'ayi ne, kuma ra'ayinsa ne, amma ba ɓatawa ake da shi ba, ba faɗaye da wani ba. Wataƙila ya ga cewa gwamna ya shigo, saboda kaga babu ƙofar ya takarar gwamna kenan. To wataƙila ya ga babu wannan dama, amma in ya tafi wata jam'iyyar wacce ba ta da gwamnati, to kin san cewa akwai wannan dama na ya iya takara ko na gwamna ko na wani mukami da yake so. To ni a yadda nake hangensa kenan.
To ya kaji da haɗewarsa da Kwankwaso?
Ai dama ya taɓa yi wa Kwankwaso Kwamishina.
Kwamishina.
Saboda kin ga ai ba sabon abu ba ne.
To saboda haka haɗe wasu da Kwankwaso yanzu ra'ayinsu ne ya zo ɗaya suka haɗe. To amma idan Allah ya yarda, wannan haɗewa ba za ta yi tasiri yadda su suke zato ba.
Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. To a Kano ta Daban yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata daidai, haka abin yake a Yamai da ke Jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.